Ina tabbatar maka tun daga 1999 shugaba ɗaya za ka iya yi wa uzuri akan wannan matsala, ba za ka iya cewa kai tsaye ba da gaske yake ba, shine 'Yar'Adua. Shi ma dan bai daɗe akan karagar mulki ba, bai kai matsayin da za ka iya nuna nauyinsa ba. Shekara 8 na mulkin shugaba Muhammadu Buhari, tun da aka yi mulkin Najeriya, idan za ka yi masa adalci, ba a samu shugaban da ya ɗaure wa cin hanci da rashawa gindi gaya irinsa ba. Misali, bawan Allah nan ne tsofaffin shugabannin baya waɗanda suka ɗan taka rawar da ba ta kai a zo a gani ba a harkar yaƙi da cin hanci da rashawa, irin su Obasanjo, suka gurfanar da waɗansu mutane, aka tafi trial court, trial court ta tabbatar sun saci dukiyar al'umma. Aka tafi court of appeal, court of appeal ta tabbatar barayi ne. Aka tafi Supreme Court, Supreme Court ta tabbatar barayi ne. Amma bawan Allah nan ya zo ya saki mutanen nan bayan an ɗaure su. To in zaka lissafa irin waɗannan abubuwan, zaka ga cewa illa da gwamnatin Buhari cewa 'yan Najeriya ta fuskar yaƙi da cin hanci da rashawa a shekara 8, an dasa wani sharri. Sharrin ne wannan sabuwar gwamnatin ta fara kwaikwaya ta Tinubu. Misali, ai kaga a cikin cabinet ɗin ministocin Tinubu akwai wanda ake zargi da satar dukiyar jihar sa naira miliyan 70,000, wanda hukumar EFCC da kanta ta zarge shi. Amma bawan Allah nan yayi sunnanta sunnar da shugaba Muhammadu Buhari ya fara dasa wa
To, comrade, ban katse ka ba, amma kuma akwai ministar ita Tinubu da nan take ya ba da umarnin dakatar da ita, wanda ita ma ake bincike yanzu haka.
Ai a wajenmu na masu fashin baki wannan kawai ba da kafa ne na masu mulki. Kuma a zamanin Muhammadu Buhari ma irin wannan ba da kafar ayi. Ita rashawa ba a mata yaƙi na Zaɓi Sonka. Wannan mummunan tsari ne wanda yake ƙara ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi. Ana yaƙarsa ne gaba gaɗi gabaki ɗaya.
To kuma akan ce idan an ciza, in an ciza sai a busa. Masu iya magana sun ce fa na zaune gwanin kokowa. Anya comrade, baka ga akwai wani ƙalubale wanda tunda bamu kai kujerar ba bamu san da shi ba?
Babu wani ƙalubale. Ba yau idan ka tafi Nijar, irin tsarin tabbatar da doka a ƙarƙashin tsarin nan na Zaɓi Sonka da na gaya maka ba a yin shi.
Yau wato comrade, tunda dai Najeriya ta riga ta ciri tuta wajen kwafa kwamitoci, to amma kuma sai a zo a ji shiru. Mecece mafita a taƙaice?
Zaka ga akwai abubuwa da dama wanda majalisa ta ɗauko ringidi ringidi kamar gaske. Yanzu kamar Profesa Pondei da ake zargin shi da satar wajen naira miliyan 70,000, ya tafi majalisa ya farfaɗiya, ka sake jin magana. Saboda haka mu matasa mu za mu jajirce mu gyara kanmu. Na farko mu yadda cewa Najeriya za ta gyaru. Duk lokacin da muka yadda abubuwan nan ba za su gyaru ba, ita ma kanta musifa ce mai zaman kanta. Domin daga lokacin da ka sa a ranka abu ba zai gyaru ba, to kai ma ba za ka iya gyarawa ba. Sannan mu tashi mu tsayayya, mu zaɓi shugabanni na gari, mu ajiye alaƙa a gefe. Ina tabbatar wa 'yan Najeriya duk mutumin da ƙuri'a ta kada shi, ko wane ne shi, wallahi ya kadu. Saboda haka mu waye, mu ilimi, mu san ciwon kanmu, mu nemi sana'a, mu daina jagaliyanci na 'yan siyasa, mu cire kwaɗayi. Duk wanda ya shekara 4 bai abin da ya kamata ba, a cire shi a canza wani, har a samu nagari waɗanda za su yi kishin ƙasa, su ji tsoron Allah.